Labari mai daɗi ga wasu daga cikin mutanen Najeriya, duk da cewa dai wannan labarin ba zai wa wasu daɗi ba, sai dai a yanzu haka dai za mu faɗa domin kowa ya saurara. A yanzu dai haka sojojinmu na filin daga, ma'ana dai sojojin Najeriya, sun cimma gagarumar nasara wacce ba a taɓa cimmawa ba. Domin a wannan karan dai an kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya, domin a yanzu haka muna ɗauke da bidiyon yadda aka kashe ƙasurgumin ɗan bindiga kuma ɗan fashin jeji Bello Turji Kacalla, kamar da yadda kuka yi gani a yanzu. Shi yasa muke so da ku gyara zama domin sauraro wannan labari da muke ɗauke da shi a halin yanzu. Sai dai kafin mu kai da sako muku rahoton, muna ga mai roƙon ku da idan har wannan ya kasance shigowar ku ta farko, a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa, sannan kuma kar ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya. To dai a yanzu haka fa shugaban 'yan bindiga Bello Turji Kacalla ya ga ta kansa a hannun sojojin Najeriya, domin kuwa a wani farmaki da suka kai a daren shekaran jiya a jejin Sambisa, a wannan lokaci ne aka gwabza yaƙin da ba a taɓa yi ba, domin kuwa an kai da an kashe 'yan ta'adda kimanin guda 16, sannan kuma an kashe mutane 'yan sa kai kenan guda shida. Haka zalika an kashe sojoji guda huɗu a wannan farmaki. Sai dai kuma a ƙarshe sojojin da suka fito suke faɗar wannan magana sun tabbatarwa da manema labarai, wato 'yan jarida, cewar shi ma Bello Turji Kacalla yana wajen, sannan kuma sun tabbatar da cewar sun kashe shi, duk da cewa dai a sanda ake duba gawawwakin fa ba a ga gawar Bello Turji ba, amma dai sun ce suna da yaƙini akan cewa sun harbe shi, ko da a ce ya gudu ba wai zai yi nisa ba, zai faɗi ya mutu. To dai wannan shine kanin labarai da kuma jigon rahotannin da muke ɗauke da shi a yanzu akan irin wannan gagarumar nasara da sojojinmu na gida nan Najeriya suka cimma a lokacin da aka fafata da shugaban 'yan bindigar Najeriya, wato dai Bello Turji Kacalla. To shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi murna tare da kamfen akan wannan nasara da sojojin Najeriya suka cimma a wannan yaƙi da aka yi, sannan kuma ya yi godiya zuwa ga shugaban sojojin Najeriya Christopher akan irin training ɗin da ya ba sojoji har ta kai da sun yi wannan nasara, inda ya saki bidiyo yana mai sanarwa da 'yan Najeriya cewa an fara yin nasara wajen ganin kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya. To Allah ya kyauta. Masu kallo da masu sauraro, wannan dai su ne kanin labarai kuma su ne jigon rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu. Kada dai ku manta, idan har wannan ya kasance shigowar ku ta farko, a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin labaranmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Muna godiya sosai da ziyartar wannan shafi namu mai albarka na Kannywood Update.